Reza!
Ya haƙuri.
Me ake ciki?
Muna ta nema.
Wai suna ta nema.
Aikin banza.
Wai suna ta nema. To abin da nake so in gaya muku a nan.
A gida.
Ku tabbatar duk inda suke kun kawo min su a raye.
An gama.
Ai ni mai gida, in na same ta, tumbinta ɗaya nika cirewa.
Na san ka aikata, amma bari gauga, a raye nake son ganin ta.
An gama. In kunne ya ji, Ya tsira.
jiki ya tsira. Mu yi nan.
Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa. Sannun ku da zuwa.
Ya alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Ya iyali.
Ya himma dai. Yawwa. To bismillah. Bismillah, bismillah. Bismillah.
Madalla, madalla.
Masha Allah. Ya dai? Alhaji Mudi.
Eh? Ya himma.
Alhamdulillah. Ya al'amura dai? Ya bayan rabo?
Conseiller à la présidence. Ai namijin duniya ne.
Ba a gajiya dai.
Wannan? Haba, inda ka san baya irin kwaramniyar da aka yi.
Haka ne.
Haba malam. Ai ni kullun ce mai na kai sannu da ƙoƙari. Haka nake faɗa masa.
Wallahi haka ne.
Ko shina nan ko baya nan. Amma abin da sa kake jin nake faɗar haka, ƙoƙarinka ne ya sa muka taso muka zo nan wurinka yau. Bari in ƙanƙare ma zance. Abin da yake tahe da mu da Murtala, Alhaji Murtala da Alhaji Alka da cewa ni Alhaji Mudi. Mun zo wurinka ne conseiller saboda muna ganin wankin hula zai kai mu dare. A'a, to sai muka ce tunda dai mu muke da abokai, mu muke da mutanen da suke da matsayi. Ai ba a taɓa samun kana da biri aboki a ce sandarka ta sarkahe ba. Shi ne muka ce to yanzu abin da za mu yi, bari mu yi ta ƙungurus kan kusu. Zawwan mu a nan wurinka, abu ɗaya muke so da kai. A matsayinka na conseiller na shugaban ƙasa, Muka ce ka yi mana hanyar da za mu ganin shi ido da ido don mu tattauna batutuwanmu saboda al'amarin mai ta daidai.
Gaskiya.
To ka ji zawo.
Gaskiya ne.
Gaskiya haka ne, kuma kun cancanci haka ɗin.
Yawwa.
Amma kuma abu ɗaya ne nake son ku gane, shi da shugaban ƙasa zaɓaɓɓe ne, al'umma ce ta zaɓe shi. Kuma da aka zaɓe shi ya kafa gwamnati, sannan kuma ya kafa dukkan hukumomi daban-daban waɗanda idan ire-iren waɗannan buƙatun sun taso su ne za a fara tunkara. A kai waɗannan koken wajensu kafin zance ya zo ga shugaban ƙasa. Ni yanzu nan shawarar da zan baku, ina ganin maimakon ku ce ku ga shugaban ƙasa kai tsaye, wannan ma'aikatar ta minista ita ce ya kamata a ce kun fara tunkara da wannan zancen. In ya so ko me take ciki, in akwai wani abu da za a yi ko kuma shi shugaban ƙasar zai yi daga baya, babu matsala. Ina ganin wagga hanyar ce za ta kasance mafi sauƙi a gare ku da kuma ni da kuma shi kan shugaban ƙasa yadda zai tunkari al'amari.
Eh, Monsieur le Conseiller, abin da muke buƙata da kai a nan, ka taimaka ka haɗa mu da shugaban ƙasa. Iya abin da muke buƙata kenan.
Dakata Alai Mutala. Ina Monsieur le Conseiller?
Alhaji Alka.
Monsieur le Conseiller, kana ji na? Ina ga ɗazu kamar dai waɗannan ba su ɗaga murya suka ma magana ba, ka fahimce mu. Abin da ke tahe da mu, in maka da Hausa, so muke mu ga shugaban ƙasa ta hanyar ka. Abin da ya kama nan kenan. Bayan haka, maganar da kai baya, bari in tuna ma. Mu dai ai ka san ko su wane ne mu ko?
Sosai kuwa.
A ƙasar nan akwai wanda bai san mu ba? To yanda aka san mu a ƙasar nan, haka duk wata hukuma da gwamnati ta naɗa a ƙasar nan muna da labarin ta, mun san da ita. Kana iya mana hanya mu ga shugaban ƙasa ko ba ka iya?
Bas.
Abin da ya kamu kenan.
Bas, bas.
Kenan.
A dogon labari.
A samu biyan buƙata, kowa ya huta.
Kalami kalami wahid.
Yawwa.
Kalas.
Ni duk waɗannan abubuwa batutuwan da kuka zano ba wai na ƙi su ba ne, amma ina son abu ne akan tsari na doka. Kun gane? A bi komi ta yadda ya dace. Idan can inda na ce ku je ɗin abun ya gagara, ku dawo wajena, ni na san wata hanyoyin da zan ɗauka.
Kai, tashi mu ta ba. Ai Alhaji Alka, wannan ya taɓo zuma daga kogo. Na yi mamakin wannan ƙaramin yaron, wai ya dibi tsabar idanunmu, wai ya gaya mana wai a ga yadda ya kamata a yi. Shi ne zai gaya mana yadda ya kamata a yi? Mu ba mu san yadda ya kamata a yi ba. Mu da muka bi tudu da gangare da shi, yanzu shi ne zai zo kwatanta mana dan ya zo wannan mataki yana ba shugaban ƙasa shawara. Muna dibin muna da mutum wanda yake tsayayye, in muka zo muka faɗi buƙatar mu a ce muna an ƙare. Amma ka san wani abu? Ƙarya yake. Ka san ƙarya? Duk ƙasan nan ka san ni sarai ai. Duk ƙasan nan babu wanda ya isa yi mana wannan cin mutunci sannan a ce wai ya zo ya kwanta lafiya. Ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi.
Kai jama'a, ni fa ina ganin mafita ɗaya ce gare mu a cikin wannan al'amari.
To, Alai Murtala, wace mafita ce kake gani ke gare mu a cikin wannan al'amari?
To, mafitar da ya ƙwaya ɗaya ce. Mu tunkari Alhaji Sani da wannan al'amari gaba da gaba, a yi ta ta ƙare.
To yanzu Alhaji Murtala, a ganin ka tunkara Alhaji Sani kai tsaye da wannan magana, haƙan mu ta cimma ruwa kuwa?
Ƙwarai kuwa. Akan haka za mu gano wasu abubuwan da ke kawo mana cikas a cikin wannan al'amari.
Haka ne. Eh, Alhaji Mudi, magana ce ake bisa mafita dangance da wannan al'amura na mu da ke wakana. Muna ta samun tirjiya, Alhaji Murtala ke cewa ga mafita. To kuma na ga ka yi shiru ka ƙyale baka ce ƙala ba. To mai yiwuwa tana yiwuwa dai akwai wani ɗan nazari da kake cikin al'amuran ka gani kai ma wacce ce mafita.
Eh to, kun san magana ce take shiga cikin kunnuwana na basira, kuma tana da muhimmanci sosai, shi yasa kuka ga na yi shiru. Amma wani hanzari ba gudu ba. Yanzu ta yaya ne za mu yi mu tunkari Alhaji Sani da wannan magana?
Ka san Alhaji Mudi, ka san ƙarfe da zafi zafinsa ake bugunsa. Dole mu kama jikinmu, kar mu sa sanya cikin al'amarin nan. Wannan al'amari ba ta saurare ba ce ba.
Eh to kuma ka ga magana ka haka ne. To in haka ne, me zai hana kawai mu tashi yanzu mu je mu gan shi kawai a yi ta a ƙare tun yanzu, ko ba haka ba?
To, sai in ce a'a, dalili shine tunkara Alhaji Sani haka a tafi wurinsa kaman ƙara wata matsala ne, saboda mutum ne mai taurin kai, gashi da ji da kai, gashi da ɗagawa. Abu ɗaya ne za mu yi, zan yi ƙoƙari in kira shi, sai mu nemi randabu da shi, mu haɗu da shi, sai mu tattauna.
Eh lalle Alhaji Mudi, kai ma ka kawo magana. Dan irin waɗannan mutanen tunkara su kai tsaye da irin wannan magana sai ya ƙara kunno mana wata matsala, ya niyyar wata mafita ce muka zo da ita da bai gane ba. Amma tun da haka ne, yanzu yanda za a yi, ka kira mana shi a waya.
Assalamu alaikum Haji Sani. A a a a a kai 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 kai, ai wannan irin taku ce. Raina ya daɗe kuma? A ranka dai ya daɗe. Eh, ina so ma haɗu mu tattauna wasu maganganu masu mahimmanci. Eh, ka san ba komai yake ake iya magana akan waya ba. Yawwa, to shikenan. To abu yayi. Na yi farin ciki. To ka zama lafiya. Kun san me ya ce min?
Na'am.
Ina kiransa wai, ranka ya daɗe. Ni ce a'a, ai wannan irin taku ce. Ni ce kai dai ranka ya daɗe. Kun san mutum ne mai ji da kai. Shi ko mutum ya ce zai tafiya sama, gara ka ƙara mai tafiya ina gani.
Eh to ai ka ji Malam Bahaushe ya ce in mutum ya ce ya iya haɗiyan gatari, Riƙe mai ƙota.
A riƙe masa ƙota. Kai.
Da mutum ne mai son girma, mu ba shi girman mu gani.
To alhamdulillah.
Eh, za mu haɗu da shi. Ya amince.
Mu haɗu mu zauna da a tattauna a yi ta ta ƙare.
Eh. Amin.
Allah dai tabbatar mana da alheri.
Amin.
Na zaɓa domin balaguro.
Ni ma Sonitrav na zaɓa domin balaguro.
Albishirin kuma suniyar tafiya bulaguro. Sonitrav ta kama ku daidai da zamani. Motoci kala-kala har VIP akwai ciki.
Albishirin kuma niyyar tafiya balaguro. Sonitrav ta kama ku daidai da zamani. Motoci kala-kala har VIP akwai ciki.
Shakallo tamkar watan sallah ga su sun fito. Motocin Sonitrav yanzu ake ta ambato.
Ni Sonitrav na zaɓa domin balaguro.
Albishirin ku har da VIP sabuwar kala wanda duk ya shige ta ya more ma bulaguro.
Ni Sonitrav na zaɓa domin balaguro.
A cikin VIP fasinja kowa da telan shi, ku ji tamkar kuna a jirgi, tafiya da nutsuwa.
Ni Sonitrav na zaɓa domin balaguro.
Ai wata duniyar tana nan a cikin Sonitrav domin walwala da jin daɗin mai bulaguro. Sonitrav ban yarda a bar ni baya ba.
Albishirin kuma niyyar tafiya balaguro. Sonitrav ta kama ku daidai da zamani. Motoci kala-kala har VIP akwai ciki.
Sannan ɓangaren tasha ma sun gina sabuwa, ga sabon siyashi da sabin motoci gaba ɗaya.
Ni Sonitrav na zaɓa domin balaguro.
Sabon siyashi yana a nan rafuwar filin ko sai na ce ramfuwan talwa kun fi gamsuwa.
Ni Sonitrav na zaɓa domin balaguro.
Gurin kwana kamar a otal kuke, babu damuwa, sannan ga tsaro da kayan ku da ku gaba ɗaya.
Ni Sonitrav na zaɓa domin balaguro.
Direbobin su duka ƙwararru ne masu hankali, kuma Sonitrav ta sa doka babu tantama, ai tuƙi ban da garaje tsarin ga yayi min.
Albishirin kuma niyyar tafiya balaguro. Sonitrav ta kama ku daidai da zamani. Motoci kala-kala har VIP akwai ciki.
Ga su ma'aikatanmu na kula jama'a da gaskiya, abokin ciniki sarki ne gumma 'yan uwa. Fannin karɓar sako ko aike ga 'yan uwa, da kun zo Sonitrav muradin ku ya biya.
Albishirin kuma niyyar tafiya balaguro.